Yi following ɗina, ni ma zan yi following ɗinka. Done. Follow to follow. Kai following ɗina, ko baka sa done ba, kai ma immediately zan yi following ɗinka. Wannan shine sabon yayi na comment da ke tashe a kafar sada zumunta na Facebook a 'yan kwanakin nan. Sai dai wani zai ce, wai me hakan ke nufi? Tun a watan Yunin wannan shekarar ta 2024, kamfanin Meta, mamallakin Facebook, ya sanar da cewa zai fara biyan shafin da ke da mabiya, wato followers, da yawansu ya kai akalla 10,000. Wanda wannan ne ya sa mutane da dama neman mabiya ko ta halin ƙaƙa. Wannan ci gaban ya zo ne kusan watanni 3 bayan mataimakin shugaban harkokin sadarwa da ƙawance da ƙasashen duniya na Facebook, Nick Clegg, ya ziyarci shugaban Najeriya Bola Tinubu, ya kuma yi alkawarin cewa 'yan Najeriya za su iya samun kuɗi ta hanyar Facebook. Tuni dai matasan Najeriya suka tashi tsaye don ganin su ma an ci kasuwar da su, inda suka maida shi hanyar sana'a. Sai dai wani abu da masu follow me I follow you back ɗin ba su sani ba shine, ba iya tara mabiya kaɗai ne zai sa kamfanin Meta biyan su ba, akwai sharuɗa da dole sai shafukan sun cike. To sai dai wani matashi mai suna Muslim Muhammad ya bayyana wa DW Hausa cewa matasan suna ɓata wa kansu lokaci ne kawai, domin Facebook ba ta da wannan tsari, ko kuma dai bai taɓa jin wanda ya mori wannan abu ba a nashi ra'ayin. Facebook dai kafa ce ta sada zumunta da watsa labarun da ke bawa mutane da kasuwanci da ƙungiyoyi damar isar da saƙo domin hulɗa da masu bibiyarsu. Shin wannan yana nufin matasan Najeriya sun amsa sunansu na lazy youth da tsohon shugaba Buhari ya kira su da shi kenan? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.